Auren Zumunci, Episode 4, Episode na 4. Haniya ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Abba, ba za ku yi min ƙarya ba, ku iyayena ne, kamar yadda Abdallah yake ganin darajar iyayensa, ni ma haka nake ganin girmanku. Abba, don Allah, don Annabi ku bincika wannan maganar, ina ganin ba gaskiya ba ne, sharri aka yi wa hajiyarsu Abdallah." Ya ce, "Mu iyayenki muka yi mata sharrin?" Ta ce, "A'a, ba ku nake nufi ba, jama'ar da ba sa son su, ina nufin maƙiyansu." "To, ina ruwanki da maƙiyansu? Wannan matsalar fatun kafin ki zo duniya aka san maitar Hajiya Bilki, balle ki ce za ki kare ta." Haniya za ta kuma magana, mahaifinta Alhaji Zakar ya ce, "Idan na kuma jin kin buɗe baki kin yi magana sai na yi ƙasa-ƙasa da ke a wajen nan. Sha-sha-sha kawai wacce bata san abin da yake damunta ba." Haniya ta ja bakinta ta yi shiru, ta ƙara kwantar da kanta a jikin ummanta ta kama kuka. Hajiya Umma ta kira sunanta ta ce, "Haniya, kina so mu shirya da ke ko?" Haniya ta ɗaga mata kai, ta ce, "To idan kina so mu shirya da ke, ki fitar da Abdallah a cikin ranki, ki manta da shi a cikin zuciyarki, ki ɗauka kwata-kwata babu wani Abdallah a duniya, kin ji ko?" Haniya ta ɗago kanta, fuskar ta sharkaf da hawaye, ta ce, "Umma, ya zan iya yin haka bacin Abdullahi ya riga ya zama jinin jikina? Cire Abdullah a cikin raina ba ƙaramin tashin hankali ba ne a wajena. Yadda nake tsananin son Abdullah, shi ma haka yake tsananin sona. Ƙauna ce Ubangiji ya haɗa ni da shi. Umma, ba na so ku yi jayayya da ikon Allah. Haɗina da Abdullah haɗin Allah ne, ku yi addu'a Allah ya sa aurena da Abdullah alheri ne. Abin da nake so na ji bakinku yana faɗa kenan ke da Abba. Abdullah ya zama ni, ni ma na zama shi, mun riga mun zama abu ɗaya ni da shi, mun zama hanta da jini." "Ke?" Alhaji Zakar ya ce mata cikin daka tsawa. Nan take Haniya ta gigice, ta rirriƙe ummanta, ta zaro mata ido kamar wanda aka shaƙe shi. Ya ce, "Ke Haniya, Abdullahi ba gudan jininki ya zama ba, ko ranki ya zama ba za ki aure shi ba. Komin abu ɗayan da kuka zama da shi, sai dai ku mutu ke da shi, ba za ki aure shi ba. Kowane uba yana fatan ya ga ya aurar da ‘yarsa ga zuriya mai kyau, ba gurɓatacciya ba. Haniya, tun kafin ki ƙure ni, ki kai ni ƙarshen bango, ki fitar da Abdullahi a cikin ranki. Idan kuwa ba haka ba, to ranki zai yi mugun ɓaci a kan Abdullahi. Zan miki abin da baki taɓa zato ba. Ki bar ganin ina ji da ki, idan kika ƙi jin magana ta zan rabu da ki, ki je ki yi abin da kika ga yafi dacewa da ki. Ni mahaifinki ne, ba ke kika haife ni ba, balle ki ce za ki juya ni. Ba ki isa ki karya min dokata ba da na kafa miki. Idan kuma Abdullahi ya fi ni a wajen ki zan gani." Yana gama faɗar maganar ya wuce ɗakinsa a fusace. Haniya da kuma rushewa da kuka. Cikin kuka ta ce, "Wayo ni Allah, ummata ki taimaka wa rayuwata, ku bani Abdallah, wallahi Abdallah ba maye ba ne, sharri aka yi masa." Haniya haka take kuka kamar ranta zai fita. Hajiya Umma ta kalle ta ta ce, "Anya yaron nan Abdullahi bai tanɗe wa yarinyar nan kurwa ba, lokaci ɗaya yarinya ta birkice mana." Duk yadda aka yi, Abdullahi ba haka kawai ya bar Haniya ba. Idan ko wani abu Abdullahi ya yi ma Haniya, to ba za su taɓa ba shi aurenta ba. Kuma wallahi idan bai sakar musu kurwar ya ba, kotu ce za ta raba su da shi. Ba Hajiya Balkisu kawai kuma za a ɗaure ba, har Alhaji Ahmad ɗin sai an ɗaure shi idan har suka yi sanadin da ‘yarsu ta halaka. Hajiya Umma take wannan maganar a cikin zuciyarta. Hajiya Umma ta dawo daga zuzzurfan tunanin da ta faɗa, ta kalli Haniya, sannan ta taɓa jikinta ta ji zafi sosai, da alama zazzaɓi yana so ya kama ta. Cikin sanyin murya ta ce, "Haba Haniya, ina kike so ki sa kanki akan abun banza da na wofi, kina so ki je ki hallaka kanki? A yau kika kwanta kika mutu, Abdullahi bai da asarar mutuwar ki shi da iyayensa, mu muka yi asarar ki.
Su ba su yi asarar ki ba ko kaɗan. Shi ba ruwansa, wata sabuwar duniyar zai buɗe. Don haka idan za ki natsu, ki kwantar da hankalinki, ki natsu, kar ki sa kanki cikin wahala. Haniya ta kalli ummanta ta ce, "Umma, ba ki fahimci irin san da Abdullah yake min ba, da kin fahimta da ba ki faɗi haka ba. Wallahi Umma, Abdullahi mai so na ne, so na haƙiƙa. Umma, ba ku fahimci irin son da muke wa junanmu ba ni da Abdullah. Wallahi Umma, idan na rasa Abdullah ban aure shi ba, na yi babbar asara a rayuwata. Ban yi wa kaina fata ba, zai yi wuya in kuma samun miji kamar shi." Ta ce, "Haba Haniya, sai ka ce Abdullahi shi kaɗai ne ɗa namiji da ya rage a duniya? Akwai su fa da yawa waɗanda suka fi shi komai. In kuɗi yake takama suna da shi, akwai waɗanda suka ninka su. Idan kyau yake takama da shi, akwai waɗanda suka fi shi kyan asali da kyan sura. Idan ilimi yake takama da shi gidansu akwai, to akwai gidan da aka fi su ilimin. Komai Abdullahi yake takama da shi a duniya, akwai waɗanda suka fi su shi komai. Banda abin Haniya, me abin so a wajen Abdullah? Me za ki yi da mayi? So kike ki haifa mana jikoki mayu duk su cinye mana dangi? Ina abin so ga wannan zuriyar?" Ta ce, "Umma, ba na so na ji kina faɗin wannan kalmar a bakinki, tunda ba tabbatarwa kuka yi ba, zargi kuke yi. Bai kamata a yanke hukunci a kan abin da ake zargi ba, ba a tabbatar ba. Umma, kun taɓa ganin Hajiya su Abdullah ta ci kurwan mutum, ko ita ko ‘ya'yanta? Idan kun taɓa gani, ku sanar da ni ɗan gidan wa ta ci. Idan ba ku faɗa min wanda ta ci ba ko mutum ɗaya ba, babu shakka ƙarya ake yi wa Hajiyarsu Abdullah, ba maiya ba ce, haushinta kawai ake ji aka yi mata mummunan ƙazafi." Hajiya Umma ta rasa amsar da za ta ba ‘yarta Haniya, kawai sai ta tsaya tana kallonta. Abin yana ɗaure mata kai, lokaci guda yarinya ta burkice musu, yarinya mai biyayya gare su gashi tana so tafi ƙarfinsu ta bijire musu. Anya Abdullahi bai tanɗewa Haniya kurwa ba? Dole sai sun miƙe tsaye akan Haniya, idan ba haka ba suna ji suna gani za ta fi ƙarfinsu ta koma ɓangaren mayu. Dole su dage kar a yi musu fin ƙarfi. Hajiya Umma da ta ga alamar idan ba lallaɓa Haniya ta yi ba ba za su taɓa ganin kanta ba, sai ta ɗaga mata kai ta ce, "Haniya, kalle ni, ki kwantar da hankalinki, za mu yi bincike akan wannan lamarin. Idan muka ga babu illa akan aurenku da Abdallah, sai a yi a hakan, tunda kin fi son Abdallan ko?" Haniya ta ji daɗi, ta share hawayenta ta ce, "Na gode ummata, don Allah ki taimaka wa rayuwata, kin ji Umma?" Ta ce, "Kar ki samu damuwa Haniya, za a baki abin da kike so, kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Yanzu ki tashi ki je ki watsa ruwa a jikinki, ki ɗan ji sanyi, sai ki zo ki sha magani, kin ga jikinki akwai zazzaɓi." Ta ce, "To Umma." Ta tashi ta tafi ɗakinta, Hajiya Umma ta bi ta da kallo. To can Abdullahi kuwa yana zuwa gida ya kwanta akan doguwar kujera, ya rasa abin da yake masa daɗi a duniya sai juyi yake yi. Rashi ya ɓaci sosai akan abin da abban Haniya ya masa, wai shi za a hana auren Haniya duk akan ana jan haushin hajiyarsa shi yasa aka yi masa haka. Gaskiya yana jan haushin kansa da ya rasa yadda zai ce yana so a duniya sai 'yar gidan maƙiyansu waɗanda ba sa so su ga farin cikinsu ko kaɗan a duniya. Me yasa so ya yi masa haka? Me yasa bai yi shawara da shi ba kafin ya fara son Haniya, kawai ya yi masa daren mikiya bai shawarce shi ba? So baka yi min adalci ba da ka yi min haka, baka tashi jefa ni a ko'ina ba sai ka kai ni gidan maƙiyana? Kai ni Abdullahi, ina zan sa kaina? Ya dafe kansa. Yana cikin falo a kwance yake faɗin waɗannan maganganu. Hajiyarsa kuwa tana ƙuryar ɗaki bata ji motsin shigowarsa ba. Abdullahi ya daɗe a kwance a falon. Hajiyarsa ta fito cikin ɗakinta tana dogara sandar mulkinta. Tana ganin Abdullahi ta yi murmushi ta ce, "A bana ka dawo kenan." Bai iya magana ba, yana jin hajiyarsa ta zo ta zauna a kan kujera. Ta kira sunansa ta ce, "Abana, ashe ka dawo?" Abdullahi juyo ya kalli hajiyarsa.
Kawai sai ta ga idonsa ya kaɗa ya jajir kamar wanda ya kuka, ran maza ya ɓaci. Da sauri ta yi magana ta ce, "Abbana, lafiya na ganka haka, me yake damunka?" Nan da nan hajiyarsa ta kiɗime, ta ga ɗan autanta cikin wani hali. Abdullahi ya ga nan da nan hajiyarsa ta ruɗe, sai ya ƙago murmushi don ya kwantar mata da hankali, ya ce, "Hajiya, kaina ne yake min ciwo." Ta ce, "Ka sha magani?" Ya ce, "A, ban sha ba." Ta ce, "Haba abbana, kana jin ciwo a jikinka kuma sai ka ƙi shan magani? Bari in tashi in ɗauko maka maganin ciwon kai." Ta yunƙura za ta tashi, Abdullah ya ce, "Bari in je ɗakina in sha magani a can. Akwai wani maganin ciwon kai da nake sha, idan na sha ina samun sauƙi." Hajiyarsa ta ce, "To maza ka je ka sha ka dawo nan ka kwanta, ina ganin yanayin jikin naka." Duk da irin ɓacin ran da Abdullah yake ji, sai da ya murmushi da hajiyarsa ta ce masa ya dawo ɗakin ta ya kwanta ta riƙa ganinsa. Ya ce, "Gaskiya hajiyata tana so na sosai, idan mutum ya rasa iyaye a duniya ya yi babban rashi, dole mutum ya yi kukan rashi, iyaye ba wasa ba." Abdullah ya je ɗakinsa ya buɗe firij ya ɗauko ruwa mai sanyi na roba ya sha, ya ji sanyi a ransa, ya nemi waje ya zauna. Ya kai minti 10 da shigowa ɗakin sai ya ji kiran hajiyarsa a waya. Ya ɗaga yana murmushi ya ce, "Hajiyata." Ta ce, "Na'am, ka sha maganin?" Ya ce mata, "Eh." Ta ce, "Sannu ka ji?" Abdullahi ya ce, "Yau hajiyarmu. Kwanciya ka yi?" Ya ce, "A, gani a zaune." Ta ce, "To ka taho falo na ka zo ka kwanta. Ka tafi ɗaki ka je ka kwanta kai kaɗai ba mai jin motsinka?" Ya miƙe tsaye ya ce, "Gani nan zuwa hajiyarmu." Yana shiga ɗakin ya zauna kusa da hajiyarsa, ta ce, "Sannu ka ji abbana, idan ka ji jikin naka babu sauƙi ka tafi asibiti likita ya duba ka." Ya ce, "Hajiya, na ji sauƙi sosai fiye da ɗazu." Ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi." Ce, "Amin hajiyata." Kamar ba Abdullah ba, nan da nan ya ware suka kama hira da hajiyarsa. Hajiya Bilkisu ta kalle shi ta ce, "Abana, ka je wajen Haniyar kuwa?" Abdullah ya ce, "Na je hajiya, daga can nake, a wajenta ma kaina ya fara ciwo." Ta ce, "Allah sarki, tana nan lafiya?" Abdullahi ya ce, "Lafiya ƙalau." Suna cikin magana Haniya ta bugo masa waya, ya ɗaga ya ce, "Gimbiya ta, ya aka yi ne?" Haniya ta ji daɗin maganar da ya faɗa mata, ba ta yi tunanin za ta same shi cikin fara'a ba saboda abin da abbanta ya masa. Cikin sanyin murya ta ce, "Yaya na, ka je gida?" Ya ce, "Na je gida, gani ma a kusa da hajiyata." Ta ce, "Don Allah kar ka ce za ka ƙaru murya hajiya ta ji abin da zan ce maka." Ya yi murmushi ya ce, "Babu damuwa, faɗi maganar ki, ba zan ƙaru ba." Kamar Hajiya Balkisu ta san abin da Haniya ta ce, sai ta tashi ta fita tsakar gida ta je ta zauna a can waje. Haniya ta ce, "Abdullahi, ka yi haƙuri da abin da abbana ya yi maka, ni kaina ban ji daɗi ba, ka yi haƙuri, ka ji?" Abdullahi ya murmushi ya ce, "Haniya, me yasa za ki damu kanki? Abbanki fa abbana ne, don ya min faɗa a kan wani abu ba wani abu ne. Yadda na ɗauki abbana a matsayin mahaifina, shi ma haka na ɗauke shi. Abbanki ko sa hannu ya yadda ke ne, ba zan ɗaga kai na kalle shi ba, balle na buɗe baki ne masa magana. Duk abin da kika ga mutum ya yanke hukunci a kan abu, ya isa da abun ne. Saboda haka abbanki duk irin hukuncin da kika ga ya yanke a kanki ya isa da ki ne. Ki masa biyayya sosai, mahaifinki ne, kar ki ce za ki jefa kanki cikin wani hali. Dole a bi iyaye, in dai ɗa yana son ya ga farin ciki a rayuwarsa, to yi wa iyayensa biyayya. Kin ganni nan, ina ji da iyayena, ina ƙoƙarin na gana musu biyayya don na gana sama musu farin ciki a rayuwarsu, yadda ni ma nake fatan na gana haifi ‘ya'ya masu biyayya. Duk abin da ka yi wa iyayenka, kai ma idan ka haifa sai an yi maka. Don haka muke fatan mu ga mun yi musu abin da suke so don su yi mana addu'ar Allah ya sa mu gama da duniya lafiya." Ta ce, "Haka ne Abdallah, Amma fa ka san ina yi musu biyayya gwargwadon duk abin da Allah ya ce a yi wa iyaye ina yi musu, don me ba za su bani nawa haƙƙin ba suke so su gurgunta min rayuwa? Zaman aure ba abu ba ne na wasa, ana so a yi aure har abada babu rabuwa. Idan aka yi an yi kenan, ba zan taɓa yadda su ɗauki wanda ba sa so su bani shi ba a matsayin wanda za mu zauna da shi a zaman aure. Zuciyata ba za ta taɓa lamunta da abin da suke shirin yi mun ba. Wallahi Abdullahi, kai nake so, kai nake addu'ar Allah ya ban kai a matsayin mijin da zan aura, wanda za mu yi rayuwa da shi ta har abada. Abdullahi ya ce, haka ne Haniya, amma fa kin san darajar iyaye a wajen ɗa, dole ki musu biyayya. Haniya, duk da irin son da nake yi miki, ba zan baki goyon baya ki bijirewa iyayenki ba akan ina so ki aure ni. Ba ki da kamar su a duniya, sakamakon biyayyar da za ki yi musu, Allah sai ya sanya miki son wanda suke so su haɗa ki da shi a matsayin mijin da za ki aura. Haniya, ba wai na faɗa miki wannan maganar don ba na son ki ba ne. Allah ya sani ban da wata ‘ya mace da zuciyata ta amince da aure kamar ki. Iyayenki akwai illa da suka hango miki idan kika aure ni. Kin san ba mai son ya ga ya jefa ɗansa cikin matsala, bari iyaye da kwanciyar hankalinsu su ga sun baiwa yarinya wanda suke so, saboda akwai abin da suke hango wa yarinyar, ba lalle ne yarinyar ita ta hango abin da suka hango mata ba. Haniya ta dakatar da shi ta ce, Abdallah, ka sani fa iyaye wani lokacin suna bin son ransu a kan ‘ya'yansu, suna hangen wani abu a kan wanda za su ba yarinya.